Ba a sauya wa tuwo suna. Kenan wannan karin magana na nuni da cewa duk yanda abu yake, ba a iya sauya mai fasalinsa na ainihi, wato duk wani abin da aka san shi a yanayi ko kamanni na musamman ko suna na musamman, to ba zai taɓa yiwuwa a iya sauya shi daga wannan matsayin zuwa wani matsayi daban ba. Muna iya ba da misali kamar a mace, akwai wadda idan ta kai wani mataki za a iya ce mata bazawara. To da zarar ta taka wannan matakin ta bazawara, duk inda za ta kai ga gaya wa duniya cewa ita budurwa ce, ba wanda zai amince da ita, domin ta riga ta ɗauki wannan mataki na bazawara. Ba a raba harshe da haƙori, wato waɗanda aka san su cewa aminai ne, sun amince wa juna, sun fi ƙarfin a kira su abokai kawai. To kasancewar ka ce za ka shiga tsakaninsu ka haɗa husuma ko ka sa su su farraƙa, wato su rabu da juna, abu ne mai matuƙar wahalan gaske. Ƙarshe kai ne za ka ji kunya. Da haka mafi dacewa kawai ka rabu da su a haka. Ba a fafe gora ranar tafiya. Idan aka ce ba a fafe gora ranar tafiya, ana nufin ba a jinkirta kintsawa ko shiryawa gudanar da wani al'amari a ce sai har in ranar ta zo kafin a shirya ma gudanar da wannan abun ko kuma kafin a fara gudanar da wannan abun. A'a, tun nesa da ƙofa kafin zuwan wannan ranar ake fara kintsi a sannu a hankali har zuwa lokacin da za a fara gudanarwa ko kuma za a gudanar. Ba a ji mutuwar sarki a bakina ba. Wato idan misali ba ka so a fara jin wani mummunan zance daga gare ka wanda ya shafi wani wanda ake martabawa, to sai ka faɗi wannan karin maganar cewa ba a ji mutuwar sarki a bakina ba. Kenan ba za a ji mummunan zance ko mummunar kalami da ya shafi wani mutum mai martaba daga ya kasance kai ne mutum na farko da aka fara ji daga gare ka ba. Ba a hana maba da rago fata. Duk mai kyautata maka yana da kyau kai ma ka yi ƙoƙarin ka kyautata masa ko ɗan yaya. Ba a mai da hannun kyauta baya. Manufa a nan ita ce wanda yake yi maka alheri, wato duk wanda ya maka alheri, ka yi ƙoƙarin ganin cewa ka amshi wannan alherin da hannu bibbiyu kuma da zuciya ɗaya. Kuma ka tabbatar da cewa duk lokacin da ka samu damar yi mai kyautata mai, kai ma ka yi ƙoƙarin kyautata mishi, kar ka kasance marowaci gare shi. Ba a rasa nono a riga. Wannan na nuni ne ga cewa duk lokacin da aka san cewa akan samu wani abu a wani wuri na musamman wanda ko da yaushe akan samu wannan abun a wurin. To ko da a ce lokaci ko yanayi ya sauya da aka samu ƙarancin wannan abun, to idan aka je wancan wurin ko da ba a samu da yawa ba, za a iya samun ko ɗan yaya a wannan wuri. Idan mahauta ce ko kwata ce, kenan duk yadda aka kai ga ƙarancin dabbobi, idan ka je kwata ko kuma mahauta, aƙalla ba za ka rasa wani abu daga cikin abin da kake buƙata a wurin ba, komai kashin wannan abun. Ba a cewa maci wake ya sha ruwa. Wato abin da ake nufi, duk mutumin da yake da hankali bai kamata ya tsaya jiran sai an ce masa ga abin da ya kamata ya yi ba. Wato ya kamata ya san cewa ga abin da ya kamata ya yi a lokacin da ya kamata ya yi da kuma wurin da ya kamata ya yi wannan abin. Don haka ba sai ya tsaya jiran an ce masa yi kaza ba ko kar ka yi kaza. Ba a cewa mai gani kauce. Wannan karin magana na nuni ne ga cewa duk wanda ya san abin da ya kamata ya yi, to lallai ya kamata ya yi shi, musamman dangane da abin da zai iya jefa mutum cikin haɗari. Wato duk wani abin da zai iya kai ga ya cutar da rayuwarka, ya kamata ka san shi, ka san kuma irin matakin da ya kamata ka ɗauka domin kare kanka daga cutuwa daga wannan abu, ba tare da sai an gaya maka cewa ga matakin da ya kamata ka ɗauka A lokaci kaza ko kuma a wuri kaza ba. Ba a sanin maci tuwo sai miya ta ƙare. Wato ba a iya sanin gwani, ba a iya sanin gwarzo, ba a iya sanin jarumi, ba a iya gane wane ne shahararre ko ƙwararre har sai lokacin da aka kai ga an gudanar da gwaji, kuma gwajin nan an yi tataɓurza, an kai an komo, an goge raini ko an baje kolin ƙwanji har zuwa tun daga farko har ƙarshe kafin a iya gane wane ne ya kai ga cimma nasara, ya ɗaran ma wani ko kuma ya zarce wani. Misali, a ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa ana iya amfani da karin maganar nan cewa ba a sanin maci tuwo sai miya ta ƙare, ta yadda idan shahararrun ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa biyu suka haɗu suke karawa, kowace ƙungiya za a iya ganin cewa tana da shahararrun 'yan wasan da ita ce za ta iya samun nasara a kan 'yar uwarta. Don haka ba zai yiwu kai tsaye a iya cewa tabbas ƙungiya kaza ita ce za ta ci nasara a kan wancan ƙungiyar ba. A nan zan dakata tare da fatar za mu haɗu a darasi na gaba inda za a ji wani sabon karin magana. A huta lafiya.